Jama'a masu bibiyar shirye-shiryen kamfanin White Blood Multimedia, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Masifar So, wallafar Rahama Muhammad na Lele. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Yusuf ya tsaya da motarsa a gefen titi, ya fuskanci Labiba sosai, ya ce, "Ba za ki ga Zara da ya Kamal ba, don yanzu haka gidan momi zan mayar da ke." A firgice ta kalle shi tare da yin rairai da ido, hawaye na son zubowa. Ya galla mata harara ya ce, "Wallahi idan kika sake hawayen nan ya zubo, sai na tsinke ki da mari." Ai tuni ta mayar da shi tana faman kifta idanu. Ya ja ƙaramin tsaki tare da jan motar. Haka motar ta ɗau shiru har suka iso gidan momi. Za ta fita ne ya ce, "Kin ga malama, ban sallame ki ba." Bata kalle shi ba, amma ta fasa ficewar. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ya ce, "Idan momi ta tambaye ki yasu Zara, ki nuna mata kamar a can kika yi ni. Sannan idan Zara ta kira ki, ki kawo min wayar. Ni na san abin da zan gaya mata. Kin ji nutsuwata?" Ya ƙarashe yana lallashinta. Tattaro jarumta Labiba ta yi, ta kalla masa harara ta ce, "Idan na kifa?" Ya yi murmushi ya ce, "Zane ki zan yi." Ta ce, "Sai ka ce wata ɗalibar ka?" Ya ce, "La, aike yanzu kin zama 'yan rainona. Kin ga kuwa bana saka ki a sahun ɗalibai na ba. Don kin san shi ɗalibi malami yakan ɗan rangwanta masa, amma 'yan raino ba ta buƙatar rangwanci." Ta kawar da kallonta daga kansa ta ce, "Kai za ka gane wannan karatun naka, ko in ce zaurancen naka." Ya ɗan janyo ta jikinsa da muryar lallashi ya ce, "Ƙwarai da gaske, amma dan Allah ki yi abin da na ce miki, ki taimaka min." Ƙara langwaɓe masa ta yi tare da ɗago fuskarta zuwa kallonsa ta ce, "Ni ma ka taimaka min na ga Zara." Ya ce, "Na miki alkawarin gobe za ki je ki ganta da yardar Allah." Ta ce, "Ko?" Cikin maraice mata ya ce, "Allah da gaske?" Ya faɗa da niyyar kai mata kiss, amma ya fasa. Za ta yi magana kenan kiran wayar Kamal ya shigo. Ta kalli Yusuf kaɗan a ɗan tsorace. Da shagwaba ta ce, "Ya Kamal ne, in ɗauka?" Cije leɓe Yusuf ya yi tare da ƙara maƙale ta. Ya kai bakinsa kunnenta ya ce, "Ba na so ki ɗauka, amma tunda kina so ki ɗauka." Aiko da sauri ta ɗauka tare da sarraba jikin nata da nasa, amma ya ƙi yarda da hakan, ya ƙara maƙale ta. Ta ce, "Hello ya Kamal." Wani birkitaccen kiss Yusuf ya kai mata a wuya, mai shiga cikin jikin mutum ba tare da ya ankare ba. Ai kuwa Labiba bata san lokacin da ta saki wayar ta faɗi a gabanta ba, batar ɗin ya fita. Maimakon ta bi wayar, sai ta kwantar da kanta a ƙirjin Yusuf ta bi wayar da kallo. Shi ko Yusuf abin da yake so kenan, don haka ya ɗago haɓarta ya ce mata, "Ya dai?" Ta turo baki. Kallo ɗaya za ka yi mata ka san jikinta ya mutu. Da shagwaba ta ce, "Wayar ta faɗi." Cikin kwaikwayon muryarta ya ce, "To me kike so ne miki?" Ta ce, "Ni dai ka kira min shi na ji me zai ce." Ya ce, "Wallahi ba zan iya ba nutsuwata." Sai ta fashe masa da kuka tana cewa, "Ni dai gaskiya ka kira shi." Shiru Yusuf ya yi, can ya ce, "Kina son na kira miki shi ko?" Ta ɗaga masa kai. Ya ce, "To bar an jima sai na kira miki shi." Ta ce, "Ni dai." Ya katse ta da cewa, "Za ki yi biyu babu in kika matsa min." Shiru ta yi, shi ma shirin ya yi. Sun ɗauki mintuna 5 a haka, shiru babu wanda yake magana, sai ma da langwaɓe masa da ta yi. Ganin ya fara shiga cikin wani yanayi, ya zare ta daga jikinsa. Zai yi magana kenan suka hango Safna da kuma Sagna. Ta kalle shi ta ce, "Don Allah buɗe min ya Yusuf." Saurin goge mata hawaye yayi da hankacif ɗinsa ya ce, "Ki san me zaki ce?" Murmushi ta yi, ta ce, "Kana son koya min ƙarya ko?" Ya ce, "Kare kanki zaki yi, don sun san bana duka, balle su yi tunanin kona da keki ne." Kan ta yi magana sun iso. Ya zuge gilashin motar suka leko da kansu. Sagna ta ce, "La Anti Labiba, yanzu fa muke shirin zuwa." Ta kakalo murmushi ta ce, "Eh, gashi ya Yusuf ya dawo da ni." Ta yi dariya ta ce, "Yauwa, gwanda da ya dawo da ke, kin gama sai mu yi kitson mu ko?" Safna ta ce, "Haka ne, gobe ma je." Ya danna gefar motar sai ga ƙofar ta buɗe. Da sauri Labiba ta fita tana cewa, "Mu je in yi sallah sai mu fara ko?" Aiko Safna da Sagna suka bi bayanta suna cewa, "Baki yi ba?" Ta ce, "Eh wallahi." Yusuf ya shafa kansa tare da sauke ajiyar zuciya don ganin ta manta da wayarta. Ya ɗauka ya jefa aljihunsa ya ce, "Godiya gare ka Allah. Na roƙe ka kar ka sa yayana ya ankare da wannan baiwa taka. Idan santa alkhairi ne a gare ni, ka mallaka min ita." Yana faɗin haka ya juya kan motarsa da niyyar yin masallaci. Momi ta ce, "Ya na ganki ‘yata?" Ta ɗan rufe ido cikin kunya ta ce, Ina son zama kusa da ke ne momi."
Cikin jin daɗi Momi ta rungume ta, ta ce, "Ayya, na gode sosai 'yata, ni ma ina tare da ke." Labiba jin sanyi ta yi a ranta, ko babu komai tana da masoya. Inna, ya Usman, Zara, Sumayya ga kuma Momi. Kuma tana hangen tausayinta a idon Kamal. Ta gode wa Allah da ya barta da su. Haka ta yi sallah. Ta yarfe wa Sagna da Safna kansu da kitso, wanda kallo ɗaya za ka yi wa kan nasu, ka yi tunanin inji ne ya zane kan don tsabar kyau. Ƙarfe 7:30 daidai na dare, sai Labiba ta ga Sumayya da kuma Yusuf sun keɓe. Ta ce, "A'a, ya haka kuma?" Ta ce, Anti Labiba, ke dai bari, ya Yusuf akwai tsari. Ban san me ya gaya wa Anti Zara ba, kawai sai cewa ta yi in zo mu tafi, kuma ta ce in gaishe ki." Ta ce, Na manta wayata a motarsa." Sumayya ta ce, "Na kokanta a gunsa." Ƙarfe 8:30 na dare, suna zaune suna hirarsu mai daɗi a ɗakin Momi. Momin kuma tana ɗakin Daɗi. Yusuf ya shigo yana cewa, "Nutsuwata." Dukkaninsu suka tsira masa idanu. Sagna ce ta tashi ta ce, "Ya Yusuf, ka yi budurwa ne?" Ya ce, "Me kika gani?" Ta ce, "Na ji ka ambaci nutsuwata ne." Ya saci kallon Labiba tare da taɓe baki ya ce, "Share kawai, zo ki ji." Ta ce, "To." Ta bi shi suka fita. Safna ta kalli Labiba ƙasa-ƙasa amma bata ce komai ba. Sumayya ko ta ji me ya ce, amma tunaninta ko waya ya gama yi shine ya shigo da ƙarshen kalmar a bakinsa. Labiba ko dama ta san da ita yake. Sagna ce ta shigo da murnar ta ce, "Anti Labiba, Momi na kira." Da sauri Labiba ta ce, "To, tana ina?" "Tana can a falon mu." Ta ce, "To," sannan ta fita. Waige-waige ta hauyi don bata hango kowa ba. Rub ta ji an rufe mata ido ta baya. Ta ja numfashi don ta gane waye. Ta ce, "Ya Yusuf." Ya ce, "Na'am nutsuwata." Ya faɗi hakan da zagayowa gabanta. Ta ce, "Kai ne momin?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "To menene?" Ya ce, "Kafin mu zo gun nan, ya aka yi kika gane ni ne?" Kawar da kanta ta yi daga kallon fuskarsa ta ce, "Ƙamshinka ne ya ganar da ni kai." Ya ce, "Wato kenan kin san ƙanshin turaren ya Kamal farin sani ko?" Ta kalle shi kaɗan nan ta hango rikici da fitina a cikin idon nasa. "Ai har duniya ta naɗe na yi wa turaren ya Kamal farin sani. Eh, ƙamshinsa yana sa ni nutsuwa," ta faɗi hakan a ranta. A fili kuwa cewa ta yi, "A'a, ban taɓa riƙe ƙamshin turaren wani ba." Ya ce, "Good, dama kwalliyar ki ce ta min kyau, shine nake son ɗaukan ki hoto." Ta ƙare masa kallo ta ce, "Ka yi kyau kai ma sosai." Ya yi murmushi ya ce, "Ai sai mu ɗauka tare idan babu damuwa." Ta ce, "Me zai kawo ta?" Ya ce, "Me ɗin?" Ta ce, "Damuwar." Matsowa ya yi kusa da ita, suka jera tare da saita wayarsa, ya haske su da hotuna. Haka ya dinga ɗaukar ta, sannan ya ce, "Nutsuwata, yunwa nake ji." Ta ce, "To ka ci abinci mana." Ya kalle ta da wurga mata wani shegen kallo wanda ya sa ta sunkuyar da kanta da sauri don ta ga irin abin da ke fitowa daga cikin Kamal. Shi ne yake ƙoƙarin shiga idan nata a yanzu. Ya ɗago haɓarta suna kallon juna ya ce, "Please ki fanshi Momi, don Allah ki ciyar da ni yanzu." Duk da zare ido ta yi ta ce, "Me yasa dole sai ni?" Ya ƙara matsawa gare ta kamar zai rungume ta ya ce, "Saboda na tsinci kaina cikin farin ciki ɗazu lokacin da kika bani ice cream. Please, gobe ma za ki ƙara bani?" Ya ƙara she maganar ya mata shagwaba. Ba ƙaramar rikicewa Labiba ta yi ba. Cikin sauri ta ce, "Eh, Allah ya kai mu." Murmushi ya sakar mata, kana ya ɗan nesanta kansa daga gare ta ya ce, "Mu je ko?" Cikin sanyi ta ce, "Zuwa ina?" Ya ce, "Wallahi in dai yanzu ma baki ciyar da ni ba, ba zan iya bacci ba, kuma ba zan ci ba." Jin numfashi ta yi ta ce, "Gaskiya kana da fitina ya Yusuf." Ya yi murmushi tare da kama hannunta suka yi dining yana cewa, "Haka abin zai kasance, in raine ki, ke ma ki raine ni." Murmushi ita ma ta yi ta haɗa masa abincin. Ta murje idanta domin ta lura shi kam ba mai kunya ba ne. Ta dinga ba shi abincin, shi kuwa yana zuba mata kalmomi masu kashe jiki. Da ƙyar ta samu kanta a gunsa, dan bi yayi ya dinga kanannaɗe ta da hira. Sai da ta kai shi har fat ɗinsa, sannan ta ce sai da safe. Har ta juya ya kama hannunta ya yi masa kiss. "Mu tashi lafiya nutsuwata. Zan yi baccin farin ciki yau," ya faɗi hakan lokacin da yake sakar mata hannunta. Ta ce, "Ayya, na taya kamar na." Ta faɗi hakan sannan ta yi tafiyarta. Shi kuwa ya bi ta da kallon soyayya. Washe gari kimanin ƙarfe 8 na safe, Labiba da Sagna suna ninke kayansu, Sumaya da Safna ko suna kicin suna fito da kayan abinci. Momi ta shigo ɗakin nasu, ta ce da Sagna, "Ke, je ki kira min yayanku ya ci abinci, dan jiya bai ci ba." Ta ce, "To." Momin ta fita. Labiba ta ce a ranta, "Allah sarki Momi."
Baki san ni ya saka a gaba na bashi ba. Sagna ta kalli Labiba ta ce, "Anti, da ke fa momi take." Labiba ta ce, "Kai haba." Saboda ƙarya Sagna har da cewa Allah. Saka hijab Labiba ta yi, sannan ta yi part ɗinsa, ta ƙwanƙwasa tare da yin sallama. Yusuf da ke zaune yana rubutu a hannunsa. Jin muryarta tana sallama haɗe da ƙwanƙwasa masa ƙofa, shi ya sa shi saurin tashi tare da buɗe mata ƙofar. "Barka da safiya, momi ce ta ce tana son ganin ka yanzu." Ya harare ta ya ce, "Wato momi ce mai son gani na ba ke ba ko? Na san da ya Kamal ne, da tuni kin so ganinsa." Za ta yi magana kenan idan ta ya sauka akan hannunsa. Ganin ya saka "Ina son ki Labiba" ya sa gabanta faɗuwa. Lokaci ɗaya kuma ta yi kamar bata gani ba. Ta gyara tsayuwarta tana rayawa a ranta. "Allah na gode maka da ka nuna min hanyar ramako." Cikin fusata ya ce, "Kin wani yi min shiru, ki bani amsa mana." Ta ce, "Don Allah dakata malam, ai sai yanzu na gane zafin so ne da kishi suka yi maka yawa, shi yasa ka ishe ni da zancen ya Kamal." Ya jefa mata wani shu'umin kallo, ita kuma ta kalla masa harara. Tsugunawa yayi a gabanta ya ce, "A kan sanki ba na bambance dare da rana, a kan sanki na kasa bacci, a kan sanki na rasa nutsuwata, a kan sanki zan nuna abin da ya fi zafin so da kishi, har abada zan ishe ki da zancen ya Kamal idan har baki haƙura da sansa ba." Jikin Labiba ne ya mutu murus. "Please, tashi kar momi ta gaji da jira, kuma na ga jin yunwa a tattare da kai." Ya ce, "Kin ga, ki kau da yunwa, sam ba ta tsari na. Wallahi kallon hotonki shine abinci na. Don Allah kar ki ce ba kya so na." Saka hannunta ta yi ta kama nasa hannayen. Ya tashi ta ce, "Ka je kiran momi, zuwa anjima ka zo ka ɗauke ni shan ice cream." Manna mata kiss yayi a goshi ya ce, "Okay, Allah ya kai mu. In dai zaki bani ice cream ɗin." Ta ce, "Sosai ma, domin kuwa har sai ka ce ya ishe ka. Sannan zan rabu da kai." Ƙarfe 2 na rana ta tsaftace jikinta a toilet, tana tunanin yanzu haka Yusuf yana hanyar zuwa su tafi. Sai kuma me, ji ta yi marata ta murɗa mata sosai har ta kai ta ga durƙushewa tana "Wayyo Allah." Can kuma sai ciwon ya ɗauke. Ta yi saurin fita daga toilet ɗin hankalinta a tashe. Kara suka yi da Safna, ta kama hannunta, hawaye na son zubo mata. Ta ce, "Na shiga uku, al'ada ta za ta zo, please ki taimake ni." Cikin wani hali Sagna ta duro daga kan gado ta ce, "Ayya bari." Momi ce ta shigo da wasu kaya a hannunta. Ganin Labiba cikin kuka ta saka kayan gefe tare da riƙe hannunta. "Me ya faru? Menene Labiba?" Ta ce, "Momi, al'ada ta ce ta zo. Momi, ina shan wahala sosai wallahi." Momi ta ce, "To, wani maganin kike sha?" Wayar momi ta hau ƙara, ganin Kamal ta yi saurin ɗauka. Ya ce, "Momi, please ki kula da Labiba, tana da ciwon ciki na ƙarshen wata, kuma yau nake tunanin zuwansa. Tun jiya na kira lambarta, ban ji ta ba. Please ki bata wani abu kafin na taho mata da maganin nata. Don Allah momi, ba na son ya tasan mata. Hankalina yana matuƙar tashi." Ta ce, "To gashi ma yana son tashan mata." Ya ce, "What? Please mommy, ki yi mata wani abu don Allah, wallahi ba na son ta sha wahala. Yanzu ma dan zan shiga wani aiki ne da kin ganni. Amma da zarar na fito zan zo." Ta ce, "To kenan." Ya kashe wayar. Momi ta kama ta suka yi ɗakin. A nan ta bata wasu magunguna ta sha. Amma me, ko cikakken minti 2 bata yi da sha ba, marar ta ƙara murɗawa. Labiba ta saki wata ƙara, nan take ta zube a jikin momi. Numfashinta na son ɗaukewa. A gigice momi ta fara kiran sunanta. Cikin rikicewa ta ce, "Na shiga uku, ke Labiba, karki mana haka mana." Cikin wani yanayi ta ce, "Momi, cikina, zan mutu, zan mutu, wayyo momi." Da sauri momi ta ce da su Sumayya, "Ku taimaka min mu kai ta mota." Kan su yi wani yunkuri sai ga Yusuf ya shigo da murnarsa. Ai ganin Labiba a haka ya sa shi saurin ƙarasa shigowa ya ce, "Inna lillahi, momi, menene ya same ta?" Ta ce, "Taimaka min mu kai ta asibiti, don Allah." Ai bata ƙarasa ba Yusuf ya sure ta sai mota. Momi ta zari mayafinta ta bi bayansa. Tana shiga ita da Safna, yana jan motar kamar zai tashi sama. Zuwa can wani lokaci sai Labiba ta sume. Direct asibitin su Kamal ya je. Momi tambaya take, "Ina Kamal?" Doctor suka ce mata ya shiga wani aiki yanzu. Dr. Jamil abokin Kamal ya shiga duba ta, ya bata kulawar da ta dace sosai. Kana shi da Yusuf suka zuba mata ido. Shi dai Jamil tunaninsa biyu ne. Na farko, dama Labiba tana nan garin Abuja, shi yasa da ya je Kano shekaran jiya aka ce masa bata nan. Kuma dama tana da irin wannan matsalar mai tada hankalin masoyi. Lallai dole ne yanzu ya shige mata, ko ya samu kanta ta amince masa domin aurenta. Shi ko Yusuf Duk da a labarin da Zara ta bashi na Labiba na ciwon nata, bai yi tunanin yana bata wahala haka ba. Lallai dole ya aure ta a cikin ƙanƙanin lokaci, don ba zai jure ganinta a cikin wannan hali ba. Jamil ya kalli Yusuf ya ce, "Bari na je na duba wata, ina zuwa." Da ƙyar Yusuf ya iya ce masa to, sannan ya bi shi da mugun kallo, don sai yanzu ya tuna ashe shi ma yana son Labiba. Tsaki ya ja yana cewa a ransa ya yi takaicin ƙin zama doctor. Me yasa bai zama doctor ba? Da babu wanda ya isa ya taɓa masa Labibarsa a wannan lokaci. Wai, Yusuf da kishi. Momi ce ta shigo ita da Safna, kallo ɗaya za ka yi musu, ka gane ba sa cikin nutsuwarsu. Ta kalli Yusuf ta ce, ya ce ya ɗora ta akan wasu allurai. Kila ta farfaɗo an jima kaɗan ko kuma cikin dare. Ya ce to Allah ya sa. Safna ta ce amin. Sun ɗauki lokaci a haka, kowa da abin da yake kissimawa a ransa. Can Yusuf ya ce, "Momi, bari in je in duba wasu kaya da aka kawo mana, zuwa an jima zan dawo." Ta ce to ba laifi. Su Momi suka zauna a wani extra ɗakin da makusantan marasa lafiya suke zama. Aiki Kamal kawai yake, amma hankalinsa yana kan Labiba. Sam zuciyarsa ta kasa nutsuwa. Musamman gabansa ne yake faɗuwa idan ya tuna mafarkin da ya da ita a jiya. Ya ganta tana kuka, sannan shi yana kanta yana kallonta, yana jin zafin kukan nata, amma haka ya barta tana kukan ba tare da yayi yunƙurin hana ta kukan ba. Cire safar hannunsa ya yi, ya saka a gefe yana hamdala ga Allah da ya bashi sa'a akan aikin da ya yi. Ya kalli Dr. Yazid ya ce, "Na gama nawa. Saura naku." Dr. Aryan ya ce, "Bayan ka gama komai?" Ya yi murmushi ya ce, "Kuma fa haka ne." Ya faɗi hakan yana ficewa. Kamar an ce kalli can, ya hango Yusuf ya fice daga asibitin nasu. Can kuma ya ga Momi da Safna sun yi jungun-jungun. Gabansa ne ya faɗi, a bayyane ya ce, "Shikenan, na san taso me." Masauraro, bari mu dakata a nan, sai ku biyo mu a shiri na gaba. Mu a shiri na gaba. Mu a shiri na.